Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'da, assalamu alaikum. Sunana Husaini Aliyu Bena, Executive Chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu a jihar Kebbi. Kamar yadda ka tambaya, abubuwa na alheri, kamar yadda ka sani, ƙarƙashin wannan gwamnati tabbas an same su sosai da sosai a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin shi na gwamnan jihar Kebbi, wanda mu muna ƙarƙashin shi. Abubuwa na alheri an gudanar da su sosai da sosai, wanda ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu, wadda take Kebbi South, tana daga cikin ƙananan hukumomi na da ke Zuru Emirate waɗanda wannan ibtila'i na harka abin da ya shahi matsalar tsaro ya shahe ta. So amma cikin iyawa Allah, mai girma gwamna ya yi bakin nashi tun daga farkon zuwan shi na ga waɗannan abubuwa sun yi sauƙi, kuma Allah ya taimake mu, tabbas sun yi sauƙi. An samu nasarori da aka kawo ƙarin jami'an tsaro bisa ga waɗanda muke da su baya, aka kai su, wata an yi establishing ɗin camp camp kenan na sojoji da 'yan sanda. Wannan ƙaramin hukuma, kamar yadda kuka sani, tana da faɗin gaske. Ta yi iyaka da Mariga Local Government a Niger State, sannan tana da iyaka da Maru Local Government cikin Zamfara, da Bukkuyum, da Kebbi a Sokoto, da Gumi a Zamfara kuma. So wa'annan ɓata gari sukan shigo su addabi mutanenmu, domin wannan ƙasa tamu ba mu da wani abin da mutane suka dogara da shi wanda suke yi kowane lokaci irin harkar noma. So suna shigowa suna attacking ɗin mutanenmu, kuma cikin iyawa Allah aka faɗa mu mai girma gwamna ga inda ya kamata in aka tare ko in aka yi jami'an tsaro abubuwan za su yi sauƙi, kuma aka yi haka nan, domin an yi camp camp sababbi waɗanda kaga tun daga nan wajen ƙasar Danko akwai garin Hausawa, wanda wannan wuri ba mu ɗai da ke Kebbi yake amfana ba, saboda haka maƙotanmu da ke Zamfara waɗanda ke cikin Gumi Local Government da sauransu, sanadiyar waɗannan jami'an tsaro da aka girke, to su nomansu ma ba tun bana ba, tun bara sun yi noma tun yadda ya kamata. Wannan yanki cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu, ka san shekara ɗaya da wani abu da suka wuce matsalolin sun kai har ana ganin ɓarayi a wannan hanya ta Zuru zuwa Dabai, wanda yanzu wannan abu Allah ya kawo mana ƙarshen shi sanadin wannan sojoji da aka yi. To ba nan ɗaya ba, akwai irin Ɗan Umaru, Malekaci, Unashi, Wasagu, Tudun Bicci, duka waɗannan wurare da ka ji wurare ne waɗanda aka kai jami'an tsaro. An yi wannan abu ba don komai domin jama'an mu su samu dama su yi noman su, kuma Allah ya taimake mu bana noma an yi shi wanda aƙalla kusan in ce maka shekara 4 da suka wuce a ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu ba a taɓa yin noma mai yawa irin wannan ba. In ka je ka ga yanayin al'umma suna gudanar da abubuwan su na more rayuwa yanzu, wanda wurare-wurare in ka ga yadda mutane ke abubuwan su suna cikin nishaɗi, sai ka ƙara jin daɗi sosai da sosai. Wanda wannan duka dama abu ne wanda mai girma gwamna yana son jama'a su kasance cikin kwanciyar hankali, jin daɗi, su iya yin noma, aƙalla za su iya noma abincin da za su ci, ba nan ɗaya ma ba. Yanzu jama'a sun yi noman da za su ma sai su biya wasu buƙatocinsu na rayuwa. Domin na yi magana da wani sarki, sarkin Riɓa, ya ce man ai ko su wurinsu, ya ce man duk da aka ce maka ranar kasuwa za ka ga mutane ma sun zo wajen sayan mashin da kuɗinsu sai sun bi layi. So haka abin yake, har abin da ya shahi in ka bincika Zuru, tun da nan ne ake samun mashinan da yawa, wasu sun sai motoci da sauransu, abubuwan da ba su iya yi da amma yanzu sun yi. Akwai wani wanda na san shi don muna da gona kusan wuri guda da shi, ya ce min ko da damuna can, ko da damuna ta zo, farkon damuna, ka ce kuɗin iri da zai sayi kwano 5 bai da shi, amma cikin iyawa Allah da bakin gwargwado damar da aka samu ta Jama'a mu su yi noma, sai da ya gwada mu har mashin ɗin da ya sayi. So kaga abubuwa ne wanda babu abun da ya yi wannan. Kuma ba nan ɗaya aka tsaya ba, matakai akai-akai, kayayyakin aiki da taimakawa ga su 'yan vigilante ɗinmu da jami'an tsaro. Mun sha yin zama da mai girma gwamna, da mun yi zama ya ce shi bai jin tsada harkar tsaro. Mahi yawanci duk lokacin da muka zauna, duk abin da aka sharɗanta ba abun da ba za ka ga an yi shi ba 100%. So kaga babu abin da ya hi nan, wanda in dai mutum gaskiya yake so, in dai mutum jama'a suka dame shi, so baka da abin da za ka yi ma al'umma na su sun zauna lahiya, domin zaman lahiya nan shi a ƙashin bayan komi. In babu zaman lahiya, muna gani maƙwabtanmu waɗanda suke Zamfara da sauransu sun baro gidajensu, sun baro iyalansu, sun baro komi, sun taso saboda hitina ta yi yawa, ba su ma iya zama wuraren nasu. Amma mu cikin iyawa Allah ba mu da camp ko guda, ba mu da camp ko guda na wanda za a ce gashi na ɓarawo a jihar Kebbi. So kaga kuma duka matakai ne da gwamnati ke ɗauka, wanda da an ba da shawarar wuri kaza a yi kaza, za ka ga an yi. An gudanar da renovation wurare-wurare na su inda waɗannan jami'an tsaron suke, tun daga abin da ya shahi wajen garin Hausawa, Mopol Barrack da ke Bena. Yanzu haka mai girma gwamna ya ba da approval ɗin za a gyara Mopol abin nan army camp, watan FOB kenan Malekaci. So kaga waɗannan abubuwa duka ana yin su ne ba don kowa ba sai don al'ummarmu su ji daɗi. An yi noma wanda kamar yadda na faɗi shekarun baya ba a yi shi ba. Shekara 2 kenan wannan gwamnati tana ba da taki kyauta. Mu a Danko Wasagu muna da tractors, wata motocin noma, wanda yanzu haka an ba da su ne domin a yi ma al'umma noma kyauta. So kaga duka hanya ce wadda zai ƙara taimakawa a ƙara samun outcome na abin da aka noma. Saboda wannan yanki gaba ɗaya babu abin da ya hi noma. So bakin gwargwado, alhamdulillahi, mutane lokacin girbi ne yanzu haka, mutane suna cikin walwala. Yanzu misali buhun waken suya ga bara irin war haka 20,000 da wani abu yake, amma bana 90,000. So kaga kenan aƙalla in kana da buhu uku na bara, buhu guda shine makwahin su bana. So shi yasa kaga jama'a suna cikin walwala, wasu sun sai motoci, wasu sun gina gidaje, wasu sun sai mashina da sauransu dai. So dama kuma shine babban burin mai girma gwamna, saboda harkar tsaro, kamar yadda na gaya maka, a Danko Wasagu idan an ce maka abin da ya shafi harkar tsaro an kashe naira 10, so naira 7 ko naira 6 za su tahi ga al'ummar Danko Wasagu ne. So mu mun san abin da gwamnati ke yi, tunda waɗannan jami'an tsaro da ke nan akwai allowances ɗinsu da abubuwa da ake musu da sauransu, wanda 'yan vigilante ɗinmu duka yanzu bai wuce sati 2 zuwa 3 ba, mun ba su allowances kamar yadda aka saba da kayayyakin aiki. Daga cikin kayayyakin aikin nan har da mashina muka ba su, saboda yanayin hanyoyin da ke gari da yanayin yadda daji yake, akwai inda mota ba ta shiga. Dole sai mashin, wani wuri ma sai an taka ƙasa. To yana daga cikin abubuwan da aka taimaka musu wanda suna bakin ƙoƙarinsu, kuma alhamdulillah abubuwa sun yi sauƙi. Wasu wurare da ba a iya zuwa da, yanzu haka an tafi an noma. Kaga babu abin da ya fi, duk wanda ke son gaskiya, babu gaskiya da take. Kuma duka waɗannan abubuwan da ka gani an same su ne ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, kuma mun gaya mashi ga matsala kaza ko ga abin da muke so in an yi shi zai ƙara sa a samu sauƙin abin da ke wannan. Abu da ka gani bai tsaya nan ɗaya ba, duk da su sojoji na sama da na ƙasa, in duk abin da ya kamata saboda kyakkyawar hulɗar da ke akwai tsakanin su da mu, wato gwamnati kenan, sai dai in ba mu ji matsala ba. Tun daga Air Force, Air Force su karan kansu suna da headquarters su ta nan North West da ke Katsina. So za ka yi mamaki duk wanda a Danko Wasagu ka ce mashi tun daga abin da ya wajen Malekaci ya dawo wajen Wasagu, ya zo ina shi ya zo Danko, ya zo wajen garin Hausawa, yana kira maka ko sau nawa ya ga jirgin sama ya zo, jirgin yaƙi bai iya kira shi. Kuma waɗannan abubuwan duka suna faruwa ne sanadiyyar kyakkyawar hulɗa da kulawa da ke tsakaninmu da su. So yanzu abun bai ma tsaya nan ba. Abin da mai girma gwamna ke so, yana so wannan jirgi a kawo shi nan Birnin Kebbi a aje, yadda da an ce matsala ta faru, tunda jirgi ne wanda yana da gudu sosai da sosai, da an ce ga matsala ya tashi daga nan. In ka duba airport ɗin facility ɗin da ke akwai, Akwai kayayyakin aiki da yawa wanda suna da mai da sauran duk abubuwan da ya kamata. To maimakon a ce sai sun taso daga Katsina sannan a gaya musu inda matsala take da sauransu, to in gashi nan aje za ka ga abu ne wanda zai zo cikin sauƙi.
To gashi ka taɓo ɓangaren sashen tsaro da sauran kayan aiki. Ba da daɗewa ba gwamnatin jiha ta sayo kayan aiki ta baku da ku domin ku rabawa ainihin jami'an tsaro. Za mu so mu ji wace irin godiya ce za ku ƙara yi har ila yau bisa ga wannan kula da gwamnati.
So kamar yadda ka ji na faɗi, ai abu ne wanda mu da ke cikin shi mun sani tabbas ba wai ma wasu yana iya yiwuwa wannan lokacin ne suka samu wannan jarabta sannan haka ne ya kasance. To mu saboda yanayin yadda wurin namu yake, magana kayan aiki, duk wani wanda a misali tun daga 'yan vigilante ɗinmu da ke wurin da sauran jama'a ai ba da kayan aiki kuma ga manoma akai akai ne. Wanda yanzu haka ko jiya akwai abin da ya kamata a ce mun bayar wanda ba sai na faɗi ba, na san mun ba mutanen mu. So kaga abubuwa ne wanda ga nan kowane lokaci an yi ta ƙoƙari, an yi ta ganin sakamako. Dan in kai abu dama za ka ƙara samun ƙwarin gwiwa ne bisa ga sakamakon da ka samu. So an samu gaskiya sakamako, su karan kansu 'yan vigilante ɗinmu bakin gwargwado duk abin da ya kamata a yi musu gwamnati tana yi. Yadda ka ji na faɗi, muna ƙara godiya ga mai girma gwamna wanda farkon shigowar gwamnati na in ka tuna har inda ma bai da problem an ba su mashina wanda ba a taɓa yin haka nan ba. Kaga ci gaba ne ba ƙarami ba. Sannan aka dubi wurare inda suka yi matsala kamar wurinmu aka ba mu large number. So mu wurinmu frequently ne ake ba da waɗannan abubuwa wanda muna ƙara miƙa godiya ga mai girma gwamna. Sannan ba wai abin da ya shahi harkar tsaro ɗaya ma aka tsaya ba. Kuma ko da harkar tsaron nan ne, a gwamnatin Kebbi ko kuma huɓɓasa da taimakon da gwamnatin Kebbi ke yi ba wai ma ya tsaya ga mutanen Kebbi ba ne kawai. Domin mutanen da ke Zamfara da mutanen da ke Naija da dama su duk sun amfana da wannan abin, wanda wasu daga cikin garuruwa ma za ka ji mutanen wurin suna ambata cewa su inda su san yadda za su yi in zaɓe ya zo don sakai ɗaya da za su iya ma mai girma gwamna su zaɓe shi a matsayin shi na karo na biyu insha Allahu, wanda su ba 'yan wannan jiha ba ne amma sun ci amfani. Abin da ya shahi ci gaban duka, musamman harkar lahiya, harkar
Dama shi ne nake so in ce gashi asibitin ka
yes, asibiti a Danko Wasagu
tana gwajin tsara da sauran asibitoci.
Harkar lahiya kamar yadda ka ji na faɗi, harkar ruwa, ruwan sha, harkar makarantu, so duka wannan abu ne duk da gwamnati ta taɓo shi duka. Yanzu misali akwai asibiti a Danko Wasagu wadda ba al'ummar Danko Wasagu ɗai ke amfana da ita ba, amma mai girma gwamna ya sa an gyara wannan asibiti 100%, wanda mutane daga Zamfara irin wajen Ɗan Kurmi da sauran wurare da abin da ya shahi wajen Niger, mutanen wajen Kwatankwar Karan Bana duk suna zuwa suna benefiting wannan facility tamu. So kaga abun alheri, abun alheri kenan. So baya ga haka nan akwai makarantu wanda lokutan baya da aka samu matsaloli jama'a sun baro wurin kahin a ankara barayin wasu waɗanda an local ma sun zo har kwano da komi sun sace, amma yanzu bakin gwargwado suna nan ana bi ana gyara su. So kaga abu ne wanda bamu da abin da zamu ce sai dai mu yi ma mai girma gwamna godiya. Ba nan ɗai da ka ji na yi magana ba, hatta harka abin da ya shahi empowerment. Misali zuwa na a Danko Wasagu akwai lokacin da na san zuwan wannan gwamnati, mai girma gwamna bai daɗe zuwa ba, aka je aka raba ma mata a Danko Wasagu kuɗi 100,000 100, mace 15,000, wanda wa'annan kuɗi in ka haɗa su za ka ga sun baka wajen 1.5 billion. So abubuwa ne da dama ga sunan sun sha faruwa in ka lura ga empowerment, NG Care, ƙauye Ƙaura Care da sauransu. Wanda yanzu nan nake maka magana akwai wasu ma da aka ce mu kawo ma tsohi haka waɗanda mata daga bakin 'yan shekara 65 waɗanda su ma za a ƙara empowering ɗinsu. So abubuwa ne wanda babu abin da za mu ci gaskiya sai dai mu gode ma Allah, mu yi godiya ga mai girma gwamna, kuma Allah ya ƙara shige mashi gaba, Allah ya taimake shi kamar yadda yake taimaka ma al'ummar jihar Kebbi. Allah ya ƙara haɗa mashi kan wannan jiha.
Ya ƙara ba da ikon yin abubuwan da za a ce su suka dace ga al'umma. Daga ƙarshe ina ƙara miƙa godiya da kuma kira ga jama'a na a ba gwamnati goyon baya. Goyon baya, in gwamnati ta zo ta yi abu aka gyara abun nan, ba wai an gyara ma Ƙauran Gwandu ba ne, al'umma aka gyara mawa. Saboda haka nan yadda mutum zai ji zahin wani ya zo ya ɓata abinci, haka in gwamnati ta yi abu mutum ya kasance zai ji zahin haka nan. Kuma a kula, a sa ido, a taimaka ma jami'an tsaro. Ba su iya yin aikin nan su ɗai, sai da kamawa jama'a. In ka kawo jami'in tsaro yanzu, kusan in ce cikin kashi 100, kashi 30 ne ka kawo, kashi 70 taimakon nan da mutane za su bashi na ba da bayanai da taimakawa na wurare da sauran su ne a sauran abin da ya kamata. So kaga gwamnati ta yi bakin na ta yi, to mu al'umma muna da namu da za mu yi wanda shi ya fi kowane muhimmanci. So kaga muna ƙara addu'a dai Allah ya ƙara shige muna gaba, kuma a ƙara yin addu'o'i ga duk abin da ka yi, in dai abin kirki ne kai mai addu'a zai ƙara zama na kirki. So mai girma gwamna, cikin iyawa Allah an zaɓe shi, an ga abubuwa na ban mamaki, kuma sakamakon halin shi ne da addu'o'in da ake yi. So muna ƙara neman jama'a ƙara addu'a. In ka duba ci gaban da ke faruwa, misali ko irin cikin Birnin Kebbi, Birnin Kebbi ɗai in kai shekara 1 ko 2 da suka wuce in baka santa ba, yanzu in ka zo sai ka sha mamaki. So kaga in dai mutum gaskiya kake buƙata, in dai gaskiya kake so, to ko maƙiyinka wanda kake ɗauka maƙiyinka ma kuma ba maƙiyinka ba ne, in yayi abun kirki ko yayi abun da daidai ko yayi abun da an na ƙwarai, zaka amfana da shi. Yanzu misali idan an zo an gyara titi, shin titi na ana tarewa a ce sai ɗan APC ɗaya zai bi? Ba haka nan, na kowa ne. So haka duk abin da gwamnati ta yi, harka abin da ya shafi harkar tsaro, ba a ce dan wani fati kaza zai mu mun gama har yan wasu jiha ma sun amfana da abin da gwamnati ta yi. So ba mu da abin da za mu sai dai mu ƙara gode ma Allah, Allah ya ƙara shige muna gaba, ya kuma ƙara taimakon mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Assalamu alaikum.
To jama'a, iyakacin tattaunawa muke nan da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu, Honorable Hussein Aliyu Bena, inda ya yi muna takaitaccen jawabi da irin nasarorin da aka samu da kuma haɓasa da gwamnatin jiha ke bisa ga lamuran da suka shafi tsaro da sauran ayyuka na more rayuwa. Fatanmu mu ma Allah ya ma wannan gwamnati jagoranci, shi kama ma wayannan shugabanni, ya ba su ikon sauke nauyin da a kansu. Wassalamu alaikum, sai wani lokaci. Honorable, muna godiya.
To masha Allah.